Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cikakken rahoto da ya zo mana kai tsaye cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa TV. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun zamanin Obasanjo kenan, su ne tun tali wanda ake kira da manyan majajen watakan sojoji kenan. Tun yanzu muna shekara ta 2023 kenan. Wannan zancen da nake muku shine na shekara na 1999 kenan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su ne suka tsaya wa ga Obasanjo suka karɓo mana watakan darajar Najeriya kenan a gurin wa'annan mutanen ɓata gari kenan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zan samu ku wannan cikakken rahoto da ya fito ya maganganu akan wannan zancen da nake kawo muku cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Amma mai sauraro, kan makama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma, muna fatan ka da ka danna mana subscribing, kana sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi maganganu akan maƙiya Allah wanda suke zaluntar Najeriya kenan. Amma dai mai sauraro, bari in sa ma wannan bidiyon da yake tattare da kai.
Amma yanzu wannan ɗan daba shi kansa, ban taɓa ganin ɗan ta'adda ya samu gwamnati kamar Ganduje ba. Ɗan ta'adda ne na ƙarshe. Na ga wannan da ido na a zaɓuɓɓukan nan. Ya haɗa 'yan daba kullum, ko yau ma yanzu ya ɗebo su suna na titi ko suna zanga-zanga, zanga-zanga banza. In ka ci zaɓe, ka ci zaɓe.
To mai sauraro, ka ji wannan cikakken rahoto da ya zo ma da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ci wa maƙiya Allah mutunci. Amma mai sauraro, ni ne naku Arewa Hausa Top TV. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da za mu ɗora.